Ana ci gaba da tattaunawa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran kan waɗanda za su iya maye gurbin jagoran addini na ƙasar, marigayi Ayatollahi Ali Khamenei, inda aka sami wani babban gibi a wani muhimmin matsayi na ƙasar ta Iran. Kundin tsarin mulkin Iran ya tanadi cewa majalisar malamai, wadda ta ƙunshi manyan malaman addini 88, ita ce kaɗai ke da hurumin zaɓen sabon jagoran addinin musulunci a ƙasar. Masu sharhi kan harkokin Iran na bayyana cewa akwai mutane shida da ake ganin sun fi fitowa fili a sahun waɗanda za a iya duba matsayinsu a matsayin magada. Daga cikinsu akwai Mujtaba Khamenei, ɗan Ayatollahi Ali Khamenei, wanda ke da tasiri sosai a bayan fage duk da cewa baya riƙe da wasu manyan mukamai na gwamnati a zahiri. Haka kuma ana ambaton Ayatollah Alireza Arafi, wani babban malamin addini mai matsayi da kuma tasiri a ƙasar. Wani suna da ke yawan fitowa shine Muhammad Mahdi Mirbagheri, wanda ake gani a matsayin mai tsatsauran ra'ayi wanda kuma yake da goyon bayan wasu manyan ƙungiyoyi masu ƙarfi. Haka kuma ana ambaton Hassan Khomeini, jikan jagoran juyin juya halin musulunci na Iran ɗin Ayatollah Ruhollah Khomeini, wanda wasu ke ganin sunansa na da tasiri sosai a zukatan jama'a duk da cewa yana da ra'ayi mai sassauci. A jerin sunayen da ake hasashe akwai kuma Ghulam Hussein Mohseni Ejei, babban alkalin alkalan ƙasar wanda ke da ƙwarewa a fannin shari'a da tsaro. Sai kuma Ali Larijani, tsohon shugaban majalisar dokokin Iran, wanda ake ganin yana da gogewa sosai da kuma dangantaka mai faɗi a cikin tsarin siyasar ƙasar. Duk da yawan hasashe da kuma tattaunawa, masana na nanata cewa zaɓen sabon jagoran addini baya hannun jama'a kai tsaye, illa majalisar masana kaɗai, kuma duk wani zaɓi zai dogara ne da abin da majalisar ta yanke bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar ta Iran. Sahura Usman, FVM Hausa International.